Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Suna iya fat labarin ya same su, Hajiya Zina ji ta yi kamar ta yi kuka ne ko ta kurma ihu ne ko kuma ta zauna ne ta rinka tasbihi. Shawarar ƙarshe ne ta yi tasbihi, don haka ta yi shiru ta shiga yin tasbihi har jirgin ya tashi, don ba ta sanar da Hajiya Madina abin da Dr. Muhammad ya gaya mata ba, sai ta bar wa kanta. Shi kan abin ba a cewa komai, don dai duk wasu analysis likitocin suka yi ba su samu gamsasshiyar amsa ba, sai ma kamar condition ɗin da ya daɗa yin gaba. Don kansa ya kumbura har yana fitar da jini tun daga ainihin main root ɗinsa, sai abin ya zama somehow bulky har kan ya fara girma, don jinin na ta ƙara zuba ba kama hannun yaro. Abin da ya rikita likitocin kenan, suka ga ya kamata su yi mai gaba ɗaya a wuce wurin, wato sai dai brain surgery za a mai. Don haka nemo iyayensa suka yi. Bature bai da ɓoye-ɓoye, kai tsaye ya gaya musu abin da za a yi masa, sannan ya sanar da su life rate percentage ɗinsa in aka yi surgery ɗin zai kasance 40 by 50 ko 50 by 50, ko mutuwa chances ɗin survival is low, which happen to be as low as 30%. Tashin hankalin da ba a saka mai rana da Dr. Muhammad da Dr. Mahir suka shiga. Simi-simi suka fita, in banda fargaba babu abin da ke ransu, babu mai ce komai. Gashi likitan ya ba su space ɗin yin decision har na tsawon awa 1.5 kafin a san abin yi. Hakan ne suka zauna shiru babu magana har suka cinye kusan rabin awa. A haka suka kuma shafe awa. Ganin hakan ya sa doctor ya fahimce su. Ya ƙara musu awa 24, amma ya gaya musu cewa suna delaying survival ɗansu. Don dama ita baby boy washe gari za a mata ECT ɗin, shi kuma a rana aka so yi mai, sai dai har yanzu iyayen nasu ba su ba da amanna akan a yi masa ɗin ba. Ba wanda ya sa hannu a cikinsu don a saka a babbar fayil ɗin brain trauma client da za su yi undergoing brain surgery ɗin. Don haka samun wannan damar suka koma lodge ɗinsu gaba ɗaya jikinsu a sanyaye. Babu jimawa suka ji kiran su Hajiya Madina akan sun iso. Tare suka tafi ɗauko su a cab suka dawo lodge ɗin, inda aka samu booking ɗayan ɗakin, sai suka koma zaman su na ma'aurata a two rooms ɗin. Kuma Bilal da Afzal next room ɗin suka zauna su biyu. Oda abinci aka musu, but kasa ci suka yi, duk sun damu ga yayan nasu, sai dai a cikin situation ɗin da ake ciki ba sa fatan matayen nasu su ga tashin hankalin da yaran ke ciki. Da ƙyar da siɗin goshi suka yarda, washe gari suka tafi asibitin, amma fa babu kwanciyar hankali a tattare da kowa da fargabar abin da zai gani a gobe. Ƙarfe 2:50 na safe, daidai lokacin da Dr. Mahir da Dr. Muhammad suka fito daga ɗakunan su kenan don samun mafitar abin da likitan ya sanar da su. Ƙarfin hali kawai suka yi ba don sun shirya ba, don haka bayan doguwar nazari da hangen nesan da suka yi, sun yi arriving akan za su yi signing ɗin a yi surgery ɗinsu, kuma su bi su da addu'a, don matuƙar babu addu'ar to koma me za a yi ba lallai ba ne su yi succeeding a surgery ɗin. Ba da haka suka koma suka ci gaba da tunanin rayuwa. Karfe 7 na safiya duk sun gama shirin zuwa asibitin, don haka cab ne ya sauke su suka rankaya zuwa ciki. Abu na farko da za su yi shine samun doctor ɗin. Suka amshi fom ɗin. Kiran matayen nasu suka yi suka nuna musu fom ɗin. Kasa ƙarasa karantawa suka yi sai kuka, don haka su mazan ne suka yi namijin ƙoƙari saka hannu a fefan aka yi submitting. Zaman jiran likitan suka yi. Ƙarshe dai 'ya'yan ne suka koma rarrashin iyayensu har zuwa lokacin da doctors ɗin suka iso aka musu bayani. Babu ɓata lokaci aka fara shirin yin surgery ɗin. Sai kuka Hajiya Zinat da Aminiyarta ke yi. Ba su tabbatar da cewa situation ɗin ya yi worsening ba sai da aka fito da shi kamar gawa, don bambancinsa da gawa shine shi yana breathing in out kaɗan-kaɗan, apart from that bai da maraba da gawar. Ba su tsaya bata lokaci ba aka shigar da shi, iyayen na kuka kamar mai. Daga nan aka shigar da baby doctor ɗaya ɗakin ECT ɗin wanda yake ɗauke da transparent door da window, ta yadda duk abin da ake yi a ciki ana iya gani daga waje. Ita ma haka aka wuce da ita kamar mara rai, sai suka maida duban su gare ta har aka ƙarasa da ita. A ɗakin setting ɗin komai aka yi testing electrode ɗin, suna tsaye a wurin suka ga an fara daddanna mashin ɗin. Daga haka suka fara shiga tashin hankalin da basu taɓa gani a rayuwarsu ba. Bayan jona mata electrode ɗin aka danna, sai ya fara cajin yana bada electric spark da ke shiga directly. Nan abin ya shige ta. Kawai sai ta shiga jijjiga ta kamar mara numfashi, ya yi ramin da saukar hawayen gaba ɗayansu da ke kallon procedure ɗin a karo na biyu.
Hannu Hajiya Zina ta saka ta baki ta fashe da wani irin kukan ban tausayi. Sai Hajiya Madina ce ta rungume ta, ita ma tana kukan. Bilal kam kasa ci gaba da kallon yayi, ya matsa can nesa da ɗakin ya shiga rizgar kuka mai ƙarfi babu ƙaƙƙautawa. Can ana fama da surgery ɗin Z Mahir. Nan ma ana fama stabilizing baby doctor. A karo na shida da aka fara speed ɗin electrode ɗin ne Hajiya Zinat ta fasa wani ihu haɗe da zamewa ƙasa, numfashinta ya ɗauke cak. Kanta aka yo ana faman jijjiga ta. Wannan tashin hankalin ko a mafarkin su ba su taɓa ganin shi ba. Kuka take sosai tana ta surutai, a cikin surutan nata take faɗin mutumin da shi ke yi wa wasu yau shi ake yi wa, ba a san yadda hali zai yi ba. Nan ne Hajiya Zinat ita ma ta ga ruɗewar da Dr. Muhammad ya yi, sai da aka fitar da shi daga area ɗin gun. Aka samu aka farkar da Hajiya Zinat ɗin. Tun da aka fara waɗannan matsalolin nasu Dr. Z da Baby Doctor, ko kusa da Dr. Aslam bai da labari, bai sani ba, kuma babu wanda ya sanar da shi don ba ta kan shi ake ba, kuma dama ba wayar kirki suke yi da ita Baby Doctor ɗin ba, ko da kuwa tana daidai gabar da akwai nasarar kiranta to ba daga kiran shi take yi ba, sai dai ta ƙyale don mugun haushin shi take ji. Haka kawai ta tsani ganin lambarsa da sunansa in yana kira. Abin sauƙin kuma shine uban gayyar ma ya daina kiran sunan Dr. Aslam ɗin in suna tare, bata san dalili ba. Wata Alhamis ya shirya na musamman ya tafi gidan su Baby Doctor don sanin ko ana jin labarin su, don fa shi ya ƙudiri aniyar cewa da zarar sun dawo daga outreach ɗin zai mata magana a turo kawai a wuce wurin, don shi babu ranar Allah ta'ala da zai waye bai ji son baby ɗin ya ƙaru a ran shi ba. Don gaskiya bai taɓa soyayya ba. Bai sanya ake yin ta ba, shi yasa da ya fara da Baby Doctor yake jin in bai mallake ta ba to lallai akwai matsala. Duk rashin bashi muhimmancin da ba ta yi bai dame shi ba. Hasali ma gani yake duk cikin so ne, dan ba ta da baki a wurinsa, komai ta yi daidai ne, ba ta laifi a cewarsa ma, in suka yi auren za su saba ne kaɗan kaɗan. Aiko da zuwan sa ya riski labarin ai kalau suke kuma ba wani matsala ko damuwa, kawai rashin samun lokaci ne. Hakan ya haddasa masa tunane-tunane marasa kan gado da fasali, sai yake ganin yanzu shikenan tana can tare da Dr. Z abokin hamayyarsa, suna can tana faman yi mai murmushi, sai ya ji wani baƙin ciki da ɓacin rai duk sun ziyarce shi. Shi me yasa ma tun fari bai amince zai bi su ba? Ai da ya ce shi ma zai tafi da he is sure that Bilkisu is not well secured with Dr. Z. Hakan ne yasa ya yanke shawarar da dawowarsu zai saka mahaifinsa a gaba a yi mai yiwuwa, don yana ganin rayuwar Turai da yake zai kawo mai hanya mai ɓullewa ba, domin kuwa cutuwa yake yi don shi jiranta yake ta fara son sa, amma sai abin ke nema ya fi ƙarfin tunaninsa, don maimakon ta faɗa trick ɗinsa sai ya ga kamar ƙara bata chances ya yi na baje kolin soyayya da Dr. Z, wanda baya fatan haka. Duk matsalolin da ya faru ɗin nan, kama daga incidents ɗin da ya faru a koma har dawowarsu gida na tsawon 2 weeks ɗin nan har tafiyarsu Germany, bai da labari, don kafin nan mahaifinsa ya tura shi zuwa ƙasar Oman domin yi mai wani babbar assignment wanda hakan zai ɗauke shi sama da wata guda har ma da ɗoriyar sati 2. Bai so ba, but ya tafi da zummar in ya dawo zai sanar da mahaifinsa komai, don shi ya matsu ya mallaki Bilkisu. Cikin hanzari Afzal ya ɗauko bottle water ya miƙa wa ammansa ta yayyafa Hajiya Zinat. Numfashi ta ja kafin daga bisani ta yi ajiyar zuciya wanda ya tafi tare da kuka mai taɓa zuciya. Ɗaga ta Hajiya Madina ta yi zuwa kan kujerar da ke nesa da ɗakin ECT ɗin ta yadda ba za ta gansu ba. Ita kanta mai rarrashin danne zuciyarta take yi, don only a mother can understand the pains that Hajiya Zinat is passing through. Fitowa Dr. Mahir ya yi ya tarar da Dr. Muhammad yana ta zirga-zirga, duk hankalinsa baya tare da shi. Sai kai kawo yake yi, don haka Dr. Mahir ya dafa shi haɗe da ce mai, "Prof." A rikice ya juyo ya zuba wa aminin na sa ido, ya kasa ce ma komai, don haka Dr. Mahir ya ja shi gefe ya fara mai magana cikin faɗa. "Haba Prof, na yanzu kai abin da kake yi kana ganin ka kyauta? Idan har kai a matsayinka na namiji mai riƙe ragamar gidansa ka saka handling matsalolin nan, then how did you expect other family members ɗin? Can ga Bilal yana kuka, ga Hajiya ta sume, kai kuma ga kanan kai ma kana kuka. Abin da nake so da kai shine ka kwantar da hankalinka, ya ‘ya'yanmu za su farfaɗo cikin yardar Ubangiji. Mu ci gaba da yi musu addu'a." Alama ya masa da kai alamun gamsuwa, sai suka rungume juna. Afzal kaɗai ya rage mai ƙarfin halin kwantar musu da hankali, don haka shi ke ji da Bilal ya ji da iyayensa mata, ya kuma ƙarfafa wa iyayen maza gwiwa, dan shi ne kaɗai ke da ƙarfin zuciya. Ana haka wani doctor ya fito yana tambayar ina mahaifiyar client ɗin da ake wa ECT.
Ruɗewa suka yi suka miƙe gaba ɗayansu cikin rikicewa, duka suka ce, "We are here." Kallon su yayi dan ya ga yadda duk suka amsa wai su ne mahaifiyarta. Shi mutum ɗaya yake nema, su kuma sun tashi dukkan su. Sai kawai ya koma ciki, kusan mintuna 5 ya fito ya ce, "Where is Apple?" Sai a nan suka gane barambaramar da suka yi da fari, to amma ai ba laifinsu ba ne. Sai suka juya don kiran Bilal, amma suka ga baya nan, don haka excuse Afzal ya ɗauka don ya kirawo shi. Fita ya yi daga area ɗin ya fito can bayan building ɗin inda ya hango Bilal ɗin zaune duk ya yi zuru-zuru, sai ya yi saurin ƙarasawa ya kira sunansa, "Bilal." Juyawa suka yi suka haɗa ido, sai ya ce da shi, "Let's go in, someone to see you." Miƙewa ya yi ya bi shi kamar bai da lafiya. Suka shiga cikin main ECT ɗin. Sai a sannan hankalinsa ya fara hasaso masa hala Allah ne ya karɓi addu'arsa, Apple ɗinsa za ta ji sauƙi. Shiru ya yi har suka ƙarasa shiga inda ya ga duka electrode ɗin da aka jona mata an yi dismounting ɗinsu. Ga ta an kwantar da ita saman wani resistable mattress. An saka mata oxygen, tun idanta a lumshe kamar dai ta farfaɗo kamar kuma bata farfaɗo ba. Maimakon ya jira command daga gurin doctor da ya kira shi, aiko Afzal ɗin da ya kirawo shi suka shigo bai bi ta kan shi ba, ya fisge hannunsa ya nufi inda take tana numfashi a hankali. Sunanta ya shiga kira a ruɗe. "Apple, kin dawo mana, Apple?" Buɗe limsassun idanunta ta yi ta zuba mai for a while, sai ta lumshe idanun kuma kafin ta kuma buɗewa ta kai hannu ta ciro oxygen mask ɗin ta buɗe baki da nufin yin magana, amma sai ta ji harshenta ya mata nauyi, don haka sai ta yi shiru ta maida mask ɗin ta lumshe ido. Hakan ya sa twin brother ɗin nata fahimtar cewa magana take son yi ta kasa. Hakan ma ya samu relief, sai ya girgiza mata kai tare da ce mata, "Ya isa haka. I understand you are now safe, ki yi shiru kar ki ce komai, yanzu zan kirawo likitan ya zo ya kuma duba ki dan bana son ki kuma yin bacci, bana so, kin ji?" Buɗe ido ta yi ta lumshe alamun ta ji har da ɗan murmushinta. Dan maganar tasa ta bata dariya, haka yake da barkwanci ko da kuwa an ɓata masa rai, son juyewa ya zama abin dariya shi zai mai da win ya zama lively. Don haka sai ta ci gaba da bin shi da ido har ya fita, sai ta kuma rintsa idanta. Daga nan ta fara tunano abin da ya faru da su kafin yau ɗin yayin da ya fita don kiran dakto, don wanda ke wurin ya daɗe da barin wurin don ya ga tsananin kewar junansu. Na ya yanke shawarar ya tafi ya kirawo shi. Ta hanyar su ta dawowa, step uku ya rage su shiga suite ɗin kawai suka ji wani irin razanannen ihu wanda ba kowa bane ya yi wannan ihu face Bilkisu. Ihun da ta fasa except waɗanda suka yi performing procedure ɗin alama ce ta nasara don memory ɗinta is restored back. Tsoron anesthesia da ake yi ya kau, saboda haka likitan na ganin tense gram ce a fuskokinsu ya ɗan yi murmushi kafin ya ce da su, "Yauwa, aiki ya yi, congratulations." Nan yake tabbatar musu da aikin da suka an yi nasara. Yana kaiwa nan yayi tafiyarsa zuwa ciki, su kuma suka rinka juya maganarsa da mamaki, me kuma na congratulation alhalin su sun ji ihun diyarsu? Bature dai bauɗaɗɗen mutum ne, shi bai musu doguwar gamsasshiyar bayani ba, ya tafi ya bar su da incomplete speech. Wa zai warware musu? Babu, don haka suka biyo bayan su don tare suka tafi da Bilal. A daidai main door ɗin suka dakata suna hango abin da ke gudana a ciki. Setting mata table aka yi aka shiga goge mata fuska don ta haɗa zufa sosai. Daga nan suna iya ganin yadda take magana a uzurce, sai dai su da ke wajen ba su san me take faɗa ba sai dai 'yan ciki, don haka suka kuma nutsuwa don jin amsar da likitan zai zo musu da shi. Can cikin kuwa masifaffan tambayoyi take musu akan ina ne nan, ina yake. Rasa inda maganar tata ta dosa suka yi, don haka suka juya suka kalli Bilal suka ce da shi, "Apple, did you have any idea about all this question? We can't understand any for her word." Saboda yaren Hausa ta yi tambayar, Bature kuma babu ruwan shi da Apple ɗin da suka ji ta kira shi da shi suka yi addressing ɗinsa. Sai ya ce, "Za ka iya bani minti 5?" Girgiza kai suka yi suka ce, "Yeah, sure." Daga nan suka fita suka bar su su biyun. Da fari son rikice mai ta yi, sai da ya yi da gaske ya manne ta akan gadon yana finkicewa yana kuma danne ta don kanta da ta gaji ta yi shiru, don har lokacin effect ɗin ECT ɗin bai bar ta ba, lokaci lokaci yake fusgarta, don haka da ya lafa sai ta nutsu ta yi shiru. Shi ma shirin yayi yana haki kamar wanda ya yi dambe, iyakarta kenan, amma duk ta jigatar da shi. Sai da ya ga ta samu kanta sai ya durƙuso ƙasa yana facing ɗinta. Ta zuba mai ido, shi ma ita yake kallo. For a while sai ya kira sunanta, "Bilkisu." Zuba mai ido ta yi tana kallon shi, daga bisani sai ga hawaye na bin gefen kuncinta. Saka hannu yayi ya share mata ya kuma kiranta, "Bilkisu, kina ji na?" Girgiza mai kai, ta fara dawowa hayyacinta.
Tana tare da ɗan uwanta. Bilkisu, you are now safe and alhamdulillah kin farka daga baccin nan da kike ta yi. Ba na son ki ƙara komawa wannan baccin. Bata ce da shi ƙala ba sai ido, amma maganarsa ta shige ta. Dan da alama ba'ar da ya mata ya saba yin ta, sai ta limshe ido ta ce, "No Apple, kar ku mana haka. Please open your eyes." Duk sai ya rasa nutsuwarsa, don haka sai ta buɗe idonta. Wasa take mai anan ya sami relief, ya dawo ya zauna kusa da ita. "Apple, let me inform them I'm coming." Ya miƙe da nufin fita sai ya jiyo muryarta tana ce mai, "Where is he?" To me zai ce da ita? Sai ya juyo ya ce, "Apple, me kika ce?" Ya ƙyar ta kuma furta mai, "Where is he?" Sai ya ce, "Apple, I'm coming, let me call our parents, they are waiting outside." Daga haka ya juya ya fita ba tare da ya bata chance ɗin kuma furta komai ba. Share hawayensa ya yi ya tunkari iyayensu da ke tsaye kamar an dasa su, sun kasa furta komai don tsoron jin me zai faru sakamakon ihun da ta tsala. Da zuwansu suka nufo shi suna rige-rigen tambayarsa me ya faru. Kasa cewa komai yayi sai ya nuna musu hanyar ɗakin. A gurguje suka nufi ɗakin. Da zuwansu suka tsaya cak suna kallonta kamar ba su santa ba. Ita ma ta mai da kallonta gare su kafin ta ɗan murmusa kaɗan. Hakan ya sa suka ƙarasa ciki suna godiya ga Ubangiji da ya nuna musu wannan moment ɗin. "Baby, baby, you are back," cewar Hajiya Zinat tare da rungume ta tana hawaye. Ita ma rungume tan ta yi tana jin wani iri. Duk wanda ya rasa uwa gaskiya ya yi babban rashi. Kin sakinta ta yi ta ci gaba da kukanta farin ciki tana fatan Allah ya sa kar ta kuma komawa baccin. Daga haka Hajiya Madina ta zo ta gefenta. Ta rungume ta tana mata barka da farfadowa. Iyayen maza dai kallon su suke, at least an samu sauƙin ɓangare ɗaya, saura ɗayan. Don haka fita suka yi don tafiya jiran jin outcomes ɗin surgery da ake yi. Afzal ma fita yayi don they are making emotional already. Bilal kuwa yana nan zaune bai bar ɗakin ba, yana ta kallonta har an hilace ta ne kamar bai taɓa saninta ba. Tana da tambaya a ranta about him. Where is he? What happened to him? Duk a ranta tambayoyin suke, but sai ta kasa furtawa, don haka ta bar makanta akan in sun ba su space sai ta tambayi ɗan uwan nata. Ana haka Hajiya Zina ta tambaye ta, "Baby, a kawo miki abinci ne?" Shiru ta yi kafin ta amsa da eh. Da ƙyar ma murya ke fita, don haka miƙewa suka yi su biyun. Cikin hanzari suka bar ɗakin. Hakan ya bata damar kiran ɗan uwan nata da ido. Cikin sauri ya ƙarasa gare ta ya ce, "Apple, what did you need? Tell me." Ita tausayi ma yake bata. Tun da ta buɗe idanunta shine fasfasin da ta gani yake cikin tashin hankali, don haka ta kai hannu ta riƙe shi. Saurin zaman yayi sai ta yunƙura kamar za ta tashi, wani intense pain ta ji a ƙugunta wanda hakan ya sa ta sake buga wata ƙara. Saurin maida ta yi yana ce mata, "Sorry Apple, sorry, kwanta, baki gama farfadowa ba." Gyara mata kwanciyar yayi kafin ya tambaye ta, "Menene? Tell me please." Ya zuba mata ido sai ta haɗa duk wani strength ɗinta ta furta, "Ina Z? Yana ina?" Tambayar kamar dirar dalma. Haka ya ji ta shige shi. Ta manta da tambayar seeing their parent, dan haka ya ce, "Apple, ki ji da kanki mana, baki da lafiya." Shiru ta yi, ta san shi dan bai saba ɓoye mata abu ba, musamman in ita ta yi tambayar, sai gashi a yau yana sauke kansa ƙasa yana gudun haɗa ido da ita. To me yake nufi? Bata bari zuciyarta ta ƙarasa hasaso mata abin da ke yawo a brain ɗinta ba, ta kallo shi ta ma zazzaro idanu. "Don't tell me Bilal ya gano." Sai saurin girgiza mata kai ya ce, "No, no, Apple, is not what you are thinking." Ɗan limshe ido ta yi kafin ta buɗe ta kalle shi. Oh gosh. Why is Apple too complicated? Yana tsammanin zai iya kaucewa tambayoyinta, but is still on it. Ya zai yi da ita? Kafin ya samu mafita iyayensu suka shigo. Godiya ya yi wa Allah da ya kawo iyayensu a wannan time ɗin, don haka ya yi hanzarin fita, sai dai bai yi nasarar fitan ba, don kuwa sunansa ta kira, "Bilal, baka amsa min ba." Dafe goshinsa ya yi yana nanata addu'ar Allahumma ajirni fi musibati. Juyowa ya yi ya zuba mata ido. Dama abincin za a yi serving ɗinta sai aka dakata, kallo ya koma kanta ana tunanin amsar menene ba a bata ba. "Apple, he is fine, just eat something, you have been sleeping for 2 weeks. Na ki ci abinci." Kasa cewa komai ta yi sai ga hawaye na fitowa da ƙwayar idonta, babu komai a cikin idon nan in banda damuwa, sai ta bawa ɗan uwan nata tausayi. Don haka ya fasa fitar ya dawo ya zauna. A nan Hajiya Madina ke tambayar sa, "Bilal, hala wa take tambaya?" Shaf hankalinsu bai kai kan cewa zai take tambaya ba, sai ya yi lowering muryarsa ya ce, "Ammi, yaya zai take tambaya, ban san me zan ce da ita ba. Please help me." Shiru ne ya ratsa ɗakin kafin daga bisani Hajiya Madina ta ce da su, "Ku ɗan ba mu wuri don in tana ganin ba dole bane ta yi accepting abin da zan sanar da ita." Tashi suka yi jikinsu a sanyaye suka fito. Hajiya Zina sai hawaye take ta faman gogewa yayin da Bilal ya rungumo ta ya shiga rarrashinta dan shi ma ya kusa fara kukan. Doktor ɗin da suke jiransa.
Suka tare shi suna tambayar sa ko ya gama abin da yake yi a ciki, don suna son ɗaura ta akan monitoring machine da zai na kula da sleeping pattern ɗinta saboda gudun kar a kuma samun matsala. Idan mutum na bacci sai ya rinka tafiya a gigin bacci fiye da kima. Shi da aka yi wa tambayar kasa ba ta amsa yi, kawai sai ya girgiza masa kai. A nan likitan ya wuce su kuma suka nufi hanyar surgical room ɗin. Maganganu sosai da nasihohi Hajiya Madina ta rinka yi wa baby doctor. A ƙarshe ta sanar da ita komai, sai ga Bilkisu ta shiga shock. Dan hawayen da Hajiya Madina ke tunanin za ta gani daga idanta sai bata gani ba. Ta ga ta yi shuru, haka razana ta yi har za ta fara jijjiga ta, sai ga shigowar likitan yana tambayar su me ya same ta. Matsawa daktan ya yi yana mai kallon heart ɗinta da ke sakale a wuyarsa ya shiga gwada ta, yayin da ya Hajiya Madina ke ta faman bin sa da idanu. Dan a dame take sai ya ɗago ya ce, "Tana buƙatar hutu, gwara ku fita ku barta." Daga haka ya yi setting mini machine ɗin a hannunta kamar wristwatch, ya ba da Hajiya Madina damar fita. Kamar kar ta fita, tana tsoron kar ta kuma kwanciyar baccin da suke tsoro, don a yanzu in akwai abin da suke tsoro shine baccin nan. A ɓangaren surgery kuwa, sau biyu Dr. Z Mahir na farkawa, don kuwa local anesthesia ɗin da aka yi mai bai wani tasiri a jikinsa ba. Kamar su mamaye, sai dai ɗaya daga cikin surgeon ɗin ya dakatar da su akan what if he react to the anesthesia injection. Don haka suka kuma banka mai local anesthesia ɗin, da haka suka samu suka fara surgery ɗin. Jinin da yake zubarwa ya daina zuba, kumburin kansa ma da ya fara shi ma ya ragu kamar an buɗe ɓataccen famfo, abin da ya ɗan razana su, don haka rage gudun jinin da aka saka mai suka yi, jinin nan na ƙara raguwa. Haka to ba amfani, don jinin da ke shiga ne ke fita ta route ɗinsa. Sai aka yi regulating, at the same time aka yi setting, sannan aka sa mai drip. Dalilin saka drip ɗin kuwa shine yana rasa ɗan ƙarfin da suka samu suna surgery ɗin da shi wanda is off. Ga shi pulse ɗinsa na son ɗaukewa don ya fara jerking kamar wanda zai tafi. Komai cikin sauri ake yin sa don any little delay is definitely gonna be dangerous. Suna yi suna duba time don auna exact time ɗin da aka ɗibarwa surgery ɗin. In har time ɗin yayi exceeding, to tabbas za su rasa shi. Hanzari hanzari ake komai har dai aka gama exposing brain ɗin nasa, aka fara tsotse jinin da ke fitowa saboda ya taimaka musu wurin gano ainihin route ɗin da jinin ke bulbulowa. Cikin godiyar Allah kuwa sun gano ya samu jijiyar da ke transporting jinin daga brain zuwa sauran part of the body, wanda medically ake kiran transporting ɗin jinin da cycle of Willis. Duk wasu gudanarwar jini a jikin ɗan adam dole ta wannan cycle ɗin zai bi kafin ya bayar da jinin a jikin ɗan adam ɗin. "Wani abu ya faru ne, doctor?" Tambayar ɗaya daga cikin surgery ɗin ya mai kenan, sai ya ce a miƙo mai towel. Cikin sauri aka miƙo mai disposable white towel ɗin da ya yi amfani da shi ya yi blocking wurin da pressure kafin ya ci gaba da aikin. Babu wanda ya nutsu a cikin surgery ɗin don abin na son fin ƙarfin tunaninsu. A process ɗin suka gano cewa babu yadda za a yi ya yi recovering completely sai ta hanya ɗaya. Sai da suka kusa cinye time ɗinsu kafin su yi saurin suturing daga internal organ zuwa nearby structure. Don har suka fito waje suka ɗinke da kyau ba tare da sun bar wani leaking space ba. Kimanin awoyi 4.5 suka ɗauka suna aikin kafin su kammala. Da suka gama sun yi placing mai wani device ƙarama da zai taimaka mishi wurin jin magana a lotun. Dan bugun da aka mai ya taɓa hearing ability ɗinsa ta yadda in ba device ɗin aka saka masa ba yana iya experiencing serious crack noises da zai janyo mai bleeding daga kunnuwansa biyu. Don haka suka yi placing abin da tunanin sanar da iyayen client ɗin dalilin saka mai device ɗin don extra care da cautions ɗin da za a na bi to preventing misplacement of the device. Wuraren 12:45 na yamma suka yi wheeling ɗinsa zuwa private room, aka yi setting mai drip. Duk wasu abubuwan lura da shi aka gyara shi, sai da suka tabbatar da cewa sun yi making ɗinsa comfortable sannan suka fita suka bar shi don ya samu hutun da ƙwaƙwalwarsa take buƙata. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.